بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV Hausa. Muna ɗauke da shirinmu, ko in ce ci gaban shirinmu na sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin littattafai na Shi'a da Sunna, ko kuma a cikin makarantun nan guda biyu na Shi'a da Sunna, wanda kowane lokaci babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad yake gaba yake kawo mana shi. A yau ma ya zo domin ci gaba da shi wannan shiri din. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A to masu kallon mu, kafin mu ci gaba da shi wannan shiri din, insha Allah za ku dan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo domin fara shi wannan shiri din.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba zan miƙa mu zuwa ga malam domin fara shi wannan shiri din insha Allah. Akramakallah, zan so mu fara wani shiri a yau, ko kuma in ce a tambayanmu da muke da ita a yau a cikin wannan shiri dangane da duba ga abubuwan da suka gabata na falaloli da aka faɗa na Ahlul Baiti ko kuma matsayinsu da aka faɗa. To kamar yadda kuka faɗa dama a baya, kun ce akwai lokaci da insha Allah zai zo za ku yi mana magana akan su wane ne Ahlul Baiti. To insha Allah yau muna so a tattauna dangane da su shi wannan unwani na Ahlul Baiti, su wane ne Ahlul Baiti. Sannan kuma in muka yi duba ga su kansu masu kallo, suna a cikin masu tambaya da yawa dama suna son su ji su wane ne Ahlul Baiti din. To kuma yau Allah ta'ala ya kawo mu wai shi daidai wannan lokaci da za mu gabatar musu da wannan unwani din. Saboda haka nake so insha Allah ku yi mana muƙaddima ta shi wannan shiri domin farawa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu saurare maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda bayani ya gabata tsawon lokaci, muna ta cewa yan uwa su ba mu tazara saboda shimfiɗa da muke yi ta shi wannan shiri namu mai suna Gaskiya Dokin Ƙarfe, mai taken sanin Ahlul Baiti a cikin littafi na Alkur'ani da kuma sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tsawon lokaci muna magana, kuma masu kallo suna ta buƙatuwar cewa a yi a faɗa musu su wane ne Ahlul Baiti. Muna cewa ɗan ba mu uzuri, wanda kuma kamar Malam Anas, idan ka lura ila mutanen mu da yake sun saba da cewa za ga mutum ya zo ya zanna yana shiri, wa mutum ya zanna a mumbari na addini, za ga lokaci guda a mutanen mu sun saba shi wannan lokacin mutumin zai ba da tarihi, zai yi magana kan hukunce-hukuncen addini, zai yi magana kan tafsiri, zai yi magana kan ulumul Qur'an, zai yi magana kan abubuwa lokaci guda. Za ga mutum duk shi kadai.
Lokaci duk shi kaɗai.
Za ga mutum ya iya tara mawdu'i kusan 20, mawdu'i 20, kuma ya ce duk zai yi magana kansu. So kaga shi wannan program gaba ɗaya, wannan shirin ba zai ba da ma'ana ba, saboda ba zai iya ba kowane nashi haƙƙin shi ba.
Haƙƙin yadda ya kamata.
To ɗabi'atan mutanenmu sun saba da irin waɗannan masu gabatar musu da irin waɗannan shirye-shiryen, wanda kuma mu kila wannan shi ita wannan tasha ɗin tana da nata usulubi da take bi.
Mm, gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Daga cikin usulubi mu shine kowa yakan yi ƙoƙari ya tsaya bisa bahasi wanda za a yi ƙoƙari a bashi matsayi, a bashi haƙƙin shi, kasantuwar matsaloli da muke fuskanta wanda ita kamar ita wannan madarasa ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da akwai ƙarancin saninta a cikin al'ummar mu, sannan kuma an yi ƙoƙarin tara mutane kan bincikawa su gano ita wannan makaranta ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya take ciki, sannan kuma menene labarinta, sannan wane nauyi ya hau kan al'umma na fahimtar Ahlul Baiti.
Mm. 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 Mm.
Shin sanin Ahlul Baiti wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Mm. Mm. Mm.
Bancin sanin su, soyayya da su, biyayya gare su wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Mm.
Yana da kyau al'umma su fahimta.
Na'am.
Sannan kuma shi wannan so ɗin da ake magana, shin wannan so a baki ne ko so ne wanda yake wato jini da tsoka gaba ɗaya, jiki ƙashi da ɓargo, wanda dole sai ya ƙunshi wannan?
Mm. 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 Na'am.
Al'umma suna buƙatar su san wannan.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To idan ya kasance lokaci guda mutum ya iya tattara wannan basi a lokaci guda, za a zo a tambayi mutum, a yi mashi tambaya a lokaci guda ta hukunce-hukuncen addini, a lokaci guda a yi mashi tambayar tarihi, a lokaci guda a yi mashi tambayar hadisi, a lokaci guda a yi mashi tambayar tafsiri, a yi mashi tambayar ulumul Qur'an.
Mm, mm. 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 Mm.
Ga sanan dai ulumoma mabambanta da muke da su, kuma duk lokaci guda mutum ya ce zai ba da wannan, to gaskiya dole a samu matsala.
Mm. Mm. Haka ne. Mm, gaskiya ne. Eh, kuma musamman ma muka yi duba ga cewa kowane, kamar yadda kuka faɗa, ita a wannan gidan tasha ɗin kowane shiri wanda zai yi wannan shiri ɗin yakan ƙoƙarin ya yi bincike ne, ba wai zai zo ya zauna ne kawai komai ya zo masa ya faɗa ba.
Yawa, yawa. Na'am, kuma idan mutane za su ba mu uzuri shine za su ga cewa mukan yi ƙoƙari mu fitar da bahasi a cikin littattafai na al'umma da muke rayuwa cikinta, amma duk da haka ba mun iya tsira ba ne wurin mutane.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm, gaskiya ne.
Za ga wani ya kira ce ƙarya ne, wani ya kira ya zagi, wani ya kira ce kaza, wani ya kira ce ala ayyati halin ba shine ya dame mu ba.
Mm. Haka ne.
Amma dai abin da ke da muhimmanci shine mutane su fahimci usulubin da mu muke kan shi.
Mm.
Ba usulubi ba ne wanda lokaci guda ni zaka zo ka yi man tambaya, lokaci guda in maka baka abin nan bisa aƙida, lokaci guda in maka ahkam, in maka tafsiri, duk lokaci guda kuma kake so ka yi man tambaya in baka ansa.
Mm, gaskiya ne. Mm. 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 Tafsiri. Mm. Mm, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan kana buƙatar in ta kawo ma abubuwa da ka.
Mm, ƙwarai kuwa. Mm.
Wannan kuma kawo abubuwa da kawo wannan duk masifar da muke ciki yanzu a ƙasashen mu ta mutane, wancan kafirta wancan, wancan za ga mutum ya awa 1.5 yana kafirta mutum, ba aya ba hadisi, in ma ya kawo aya kawai shirmen shi ne ya buga ya kawo.
Mm. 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 Mm.
To mu wannan muna ƙoƙarin ɗauke wannan sannai da bid'an nan da mutane suka asasa, to mu ba za mu hau samanta ba.
Mm. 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 Mm.
Muna ƙoƙari bakin iyakar ƙoƙarin mu mu ga mun iya bincike, mu kuma iya gamsar da mutane, duk da ke ba za ka iya gamsar da mutane, amma mu faɗi iyaka abin da muka sani daga Alƙur'ani da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da ya shafi wannan.
Mm. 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 Ya maka na'am da kyau. Mm. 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 Mm.
Wannan a wannan ɓangaren kenan.
To da kyau. Na'am.
Ɓangare na biyu shine yana da kyau mutane su biyo mu, Malam Anas.
Mm. Mhm.
Wannan bahasi ba bahasi ba ne wanda yake buƙatar sauri, ba sauri muke ba.
Mm. Mm.
Za mu bi saboda akwai wani virus ko wani kansa da aka samu al'umman mu daga abin da ya shafi zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mhm.
To za mu yi ƙoƙari bakin iyakar damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, mu ga wannan virus ɗin mun iya cire shi.
Mm. Mm.
La aƙalla mutane su fahimci cewa akwai wani nauyi da ya hau kansu, kuma wancan ɓangaren su ma su fahimci cewa to ba fa dole ba ne sai na je na yi wancan zan zama musulmi, ko ba dole ba ne sai ka zo ka yi wancan za ka zama musulmi.
Mm. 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 Gaskiya ne.
A ka fahimci cewa abin da kake ba shi ba yana nuna cewa wannan abun shi fa kawai ne aya ce saukaka daga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mm, mm.
Kila idan aka baka wani ilimin aka ƙara maka gaba, aka ƙara maka gaba, aka ƙara maka gaba, to zaka ci gaba, komai zai ci gaba da yaye maka, kana fahimtar menene al'amarin da ake tafiya a kan shi.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To ta wannan fuska kenan.
To.
A shimfiɗa ta uku shine akwai buƙatar mutane su ƙara fahimtar mu na tafiyan mu.
Mhm. Mhm. Mm.
Akwai wasu abubuwa wanda kila da yawa, kila kamar yadda wasu suke ta sanarwoyi a masallatai na cewa abu kallon tasha Alwilaya ko abu kallon wani abu saboda ana yaɗa shi an ci ko wani abu.
Mm.
Abin da muke gani shine cewa yana da kyau mutane su fahimta cewa idan ni na yi imani cewa abin da nake gaskiya ne, to ban da shakka ko haufi Wani ya zo ya liƙo inda nake kuma in je ya leƙa wurin wani.
Mm. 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 Ƙwarai, ko wani wani ba, ƙwarai da gaske.
Idan mutum ya yi imani da cewa abin da yake na addini gaskiya ne, so bai kamata ya ce wannan abin to kuma bai yadda wannan cikin mabiyan shi ba wani ya je ya leƙa wani wuri. Dole nan zai kunkume ya tsaya. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin imtiyazi da makaranta ta Ahlul Baiti nubuwa ta ɗauka, wanda ita wadatacciya ce daga kowa. Wato wannan makaranta ita kaɗai ce makaranta tilo zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su sun dogara da gare kansu, ba su fita wani wuri su waro. Saboda haka ne mabiya makarantar Ahlul Baiti dukka malaman Shi'a gaba ɗaya sun tafi da cewa almajirinsu zai iya shiga kowace irin makaranta ya bincika ya gano haƙiƙa. Kai makarantar nan, kai hatta ma wajen addinin Musulunci, malaman Shi'a sun baka ijaza ka fita, ka shiga, ka fita har wani addinin, Yahudanci ne, Nasara ne, duk ma wani addini, duk wani addini na sama ne ko ma addini ne na shirme da muke da su a duniyar nan Aka kirkiro.
Kai bincike. wanda aka kirkiro.
To addini, to Musulunci ko kuma makaranta ta Ahlul Baiti ta baka ijaza da dama ka fita ka je ka bincika ka gano har inda hakika take. Ita kadai ce Ba a kulle ka.
Ba a kulle ka aka ce kada ka karanta littafi kaza, kada ka kalli tasha kaza ba.
Ba a ce mani Yawa, ba a ce mani dole in tsaya cikin abin da Bukhari da Muslim ya zo ba. A'a, ita makarantar Shi'a ta baka izini kuma ta baka wannan garantin ka shiga ko ina ka bincike. Shi ya sanya ita ta wadatu da kanta kuma ba ta jin tsoron ta yi bincike ta kowane irin janibi na ilimi.
ta yi bincike a wani wuri.
Makarantar Ahlul Bait ke da wannan, saboda babu inda hakika take sai nan a nassi na Alkur'ani da kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa duk inda mutum zai fahimci makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, to duk inda zai shiga ya buga, duk inda zai je ya fata, ya je duk abin da zai yi, Malam Anas, dole ya dawo dai, kuma bai jin wani haufi, bai jin wani kokwanto ko shakka na ganin wani abu.
Da kyau.
To wannan imtiyazi makarantar Ahlul Baiti nubuwa ita kaɗai ke da shi, kuma ita kaɗai ta ba almajiranta wannan dama.
Wannan Na'am, to da kyau.
Malam Anas. To ina kira na ga mutane, kila wani idan an zo masallaci an ce kar ka kalli alwalaya ko wani abu, ya kamata mutane su sa hankali, saboda hankali ne ke tafiyar da komi. Wannan hankalin da mutane za su sanya da shi ne za su iya rarrabe zare da abawa, za su iya mayyace abin da ke gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Kuma duk lokacin da wani ya ce maka kar ka sake ka leƙa gidan wani, to ka tabbata akwai wani abu ƙasa. Kamar yadda Bahaushe ya ce, in mutum ya zo zama ya ce kakka zanna nan ba rami, zanna ba rami, to kai ka san akwai rami ko ba ramin ko, to akwai wata mugunta da shirya.
dai wani abu Ƙwarai da gaske.
To idan mutum ya ce maka kar ka leƙa shi'anci, wanda kuma shi ne abin da makaranta Ahlul Baiti muka gagari kowa, wanda zai wuyar gaske ka ga wai mutane sun zo sauran makarantu sun ajiye littattafan Shi'a haka, su ce sun yi bincike a littattafan Shi'a har sun gano wani abu. In ko za su shiga wannan makaranta su yi wannan binciken, to gaskiya ko za ta yi masa inki shafi.
To shine da yake misali da ba shine maudu'in mu ba, amma za a ga cewa shi wanda zai hana, misali ya ce maka su wane, wal iyazu billah, sahabbai suke zagi, shine addinin su, ko kuma a su wane kaza suke, ba sa kaza da dai sauransu, ko ba su yarda da Alkur'ani ba, ko Alkur'anin su daban. To baya so ka je ka leƙa ka ga ba haka ne ba. Saboda haka kullum kana nan a 'yan Shi'a kawai sahabbai suke zagi, amma ya za a yi ka gano ba haka ba ne? Sai ka je ka karanta littafin su ko ka kalli tashar su da sauransu. To in ka kalla kuma za ka ga ba haka ba ne. Saboda
Wallatif kuma wani abu babban ban mamaki, Malam Anas, akwai lokacin da daga cikin waɗannan malamai da ke hana a leƙa duniyar shi'anci ko wani abu, shi'anci ne yake suka a lokaci guda, amma da ya tashi buga misali ya ce a cikin littafi na Shi'a mai suna kaza, wato da ya tashi buga misali magana ce ta yake kalami ta aƙida, sai ya kawo sunan wani littafi tunda kawai a sama ya ji shi, sai ya kawo littafin fiƙihu, sai ya buga misali da shi.
To, yana magana akan aƙida.
Ya ce Aƙida kuma in ka je za ka ga zagin sahabbai cikin wannan littafin, tarihi wasila ne na Imam ya kawo.
Ka gani, saboda shi kanshi da yake ihsasin cewa shi malami ne, amma ya jahilci abin da ma yake so kai, saboda bai sani ba ai.
Mm. Mm. Bai je bincika ba shi ma. Tun in ka ce tahrirul wasila sai ka je ka duba ga me a ciki.
Yawa, to da su mabiya za su yi ma kansu, za su tausaya ma kansu.
Mm. Mm.
To da kila lokacin da aka fahimci aka faɗi wannan tahrirul wasila, sai ka je ka bincika tahrirul wasila ka ga shin akwai wannan zagin, tunda ai ya kawo maka.
Mm. Mm. Mm.
Kamar ni ne yanzu in zo in ce maka Bukhari ko Muslim ya zo ya ce iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yan wuta ne.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Na kawo maka address na arwaya, na kawo maka komi, ga inda Muslim yake cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yan wuta ne.
Ƙwarai. Mm. Mm. Yan wuta ne. Mm. Aliyazu billah.
Idan ran nan ka ji, sai ka je ka diba akwai hadisin ko babu.
Mm.
To abin da muke so mutane su yi mamu adalci wannan kan shi kenan.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Da kyau.
Wannan dai a taƙaice, Malam Anas.
To da kyau malam. To gafata malam, da yake mun yi muna ta faɗawa masu kallon mu cewa a cikin Shi'a da Sunna, kuma ya zuwa yanzu shi wannan bincike ɗin ya kasance a cikin littattafan Shi'a da Sunna.
Haka.
Yanzu shi wannan sabon unwani na batun cewa su Ahlul Baiti, akwai wasu littattafai da za ku yi amfani da su masadir, za ku bayyana wa masu kallon mu, musamman ma wala Allah akwai wanda suke so in an faɗa suna da littafin kila su nema su, ko kuma ma ba su da shi za su aro ne ko za su saya dai haka da sauransu, su ji a ina ne ake faɗin abin wala Allah domin neman littafi ɗin ba mamaki.
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am. Malam Anas, kamar yadda ka buƙata, lalle muna da masadar masu yawan gaske wanda kila wannan wurin ba zai iya amshe mana su ba idan za mu so mu kawo su duka, wanda kuma la aƙalla dai za mu yi ƙoƙarin ishara zuwa ga wasu wanda mutane yana da kyau su iya ƙoƙarin su bi al'amarin da ya shafi littattafai ɗin.
Mhm. Mhm. Haka ne. Mhm. Mhm. Mhm.
Muna da masadar da yawa waɗanda suka shafi tafsirin Alƙur'ani da littattafan hadisi da littattafan tarihi, littattafai mabambanta waɗanda suka zo da bayani kan su matsayin iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a duniya sunna makarantar sahabbai.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma a wannan makaranta ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shi wannan dama makaranta a bisa abin da ta ɗoru kenan.
Mm. Mhm.
Idan za mu fara daga cikin littafin da littafan da masdarorin da za mu yi amfani da su, akwai wannan littafin da ake ce ma Al-Imam Ali alaihi salam.
Mm. Mhm.
Wannan fil ahadith al-mushtarak baina sunna wa shi'a, wanda kuma Mustapha al-Husaini wa Muhammad Husaini suka yi buga littafin.
Mhm. To. Mm. Mhm. Na'am.
Wannan ta wannan kenan. Sannan a cikin dai shi wannan abin nan akwai fada'il na Ahlul Bait min kitabi fada'il sahaba, shi ma kuma daga Abdullahi bin Ahmad dan Ahmad bin Hanbal kenan.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am.
Wannan littafi shi ma littafi ne wanda kamar talhisi ne ko kuma ya ciro shi daga Musnad na baban shi, wato Abi Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, wanda kuma ya bar duniya shekara ta 241, Mala Anas.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am, na'am.
Kuma ta hakikin Muhammad Kazim al-Mahmudi shi ya yi wannan abu na ta hakikin.
Mhm. Ta haƙiƙanin shi. Mhm.
Shi wannan littafi gaba ɗaya an fito da fada'il ne na su waɗannan iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a cikin Musnad na Imam Ahmad.
Mm. Mhm. Mhm.
Duk da yake na ga kamar rubutun baya fitowa.
Eh, baya fitowa rubutun. Mm. Eh, na'am.
To wannan kenan.
Na'am.
Sannan akwai daga cikin masdari na uku, akwai shi littafin da mun sha zuwa da shi, Nurul Absar fi Manaqib Ali Mustafa al-Mukhtar kenan.
Mhm. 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 Na'am.
Shi ma dai kamar rubutun baya fitowa.
Mm. Eh, ya ɗan fito kaɗan wannan ƙwarai.
Yawa, fi Manaqib alin Nabi al-Mukhtar Ashek Mu'min bin Hussein na Shibilanji kenan.
Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Shi ma za mu yi ƙoƙari insha Allah mu yi amfani da wannan littafi wurin ƙoƙarin gano su wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a matsayin zuri'ar shi.
Mm. Haka ne. Eh. To.
Sannan kuma a masdari na huɗu, Malam Anas,
Mhm.
muna ɗauke da shi ma al-Mustadrak ala Sahihaini, wanda kuma kamar mun sha zuwa da shi a cikin wannan wuri.
Mhm. Eh, na'am.
Shi ma al-Mustadrak ala Sahihaini na abin an-Naisabu, Hakimin Naisaburi.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am, na'am.
Wannan shi ma insha Allahu azim za mu yi ƙoƙari mu yi bincike gano su wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana su a matsayin zuri'ar ma'aiki, zuri'ar shi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sannan kuma su wane ne wannan ahlul baitin nubuwa din da ake magana.
Mhm. Mm. Na'am.
Sannan akwai bambanci, shin wai ahlul baitin nan kaso nawa ne? Shin dukkan wanda yake tsatson ma'aiki sunan shi Ahlul Baiti, ko akwai wasu mutane da suka keɓantu wanda da wannan istilahin Alƙur'ani da kuma hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna su, waɗannan su ne iyalan gidan shi?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sannan su kuma idan akwai din, to kuma su sauran su kuma meye matsayin su, me ake ce musu?
Yawwa. Ehe.
Za mu yi ƙoƙari mu diba har da ƙoƙarin shiga mahangar fiqihu mu gani su waɗannan wannan.
Na'am, to da kyau. To da kyau.
Ta wannan gefen kenan.
Mhm.
Daga cikin kuma masadar da muke tafi da shi akwai fusulul muhimma fi ma'arfatil alfusulul muhimma fi ma'arfatil a'imma.
Mm. Mhm. Al-fusul al-muhimma. Mm. Mhm.
Shi ma wannan insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi magana a kan shi, wanda kuma ya bar duniya a shekara ta 855, kuma ta haƙiƙin wanda ya yi ta haƙiƙin haƙaƙahu wa allaka alai as-sayyid Jafar Husaini shine ya yi abin nan ɗin shi, ta haƙiƙin shi, shi wannan fusulul muhimma.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Tahqiq ɗinsa. Mhm. Na'am.
Daga ciki idan muka tafi shi ma dai littafin sunna ne kamar yadda kowa ya sani.
Mhm. Mhm.
To akwai za mu yi ƙoƙari shi ma wannan sunan Turmuzi, shi ma za mu yi ƙoƙari mu shiga cikin shi mu yi magana kan gano su wane ne ahlul baitin nubuwa wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sunan Tirmidhi, na'am. To. Mm. Mhm. Mhm.
Shi ma wannan Turmuzi din ya zo duniya a shekara ta 209 kuma ya bar duniya a shekara ta 279 kenan.
Mm. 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 Na'am.
To shi ma za mu yi ƙoƙari kuma Darul Ibn Kathir Dimashq su suka buga shi, Dimashq su suka buga wannan littafi.
Mhm. Na'am. Dimashq, na'am. Mhm.
Sannan kuma za mu yi ƙoƙari ita ma leƙawa a cikin wannan littafi, kila kafin in ishara da wancan, a cikin wannan littafi shi ma mun ɗan zazzo da shi Fada'ilul Khamsa min as-sahihi sitta, wanda za mu yi ƙoƙarin magana kan shi da kuma abubuwan da ya kawo.
Mhm. Eh. Na'am. Mhm. Mhm. To.
Daga cikin littattafan da ya kawo shi ma zan ɗan kawo wasu tunda ba na zo da kowane ba.
Mhm. Mm.
Akwai kamar shi Sahihul Muslim, sannan kuma akwai Sahihul Turmizi, shi ma insha Allah za mu muna nan tare da shi.
Mm. Mm. Mhm.
Sannan kuma akwai kamar su Durrul Mansur As-Suyuti kenan.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma akwai kamar shi Al-Mustadrak ala Sahihaini, shi ma da muka yi ishara da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan akwai su Ibn Murduwaihi duk da ya kawo wannan Fada'ilul Khamsa kenan, shi ma za mu yi ƙoƙari mu yi magana tare da a cikin shi.
Mm. Na'am. Mhm. Insha Allah. Mm.
Daga ciki kuma muna ɗauke da wannan littafi wanda yake asalin littafin wani malamin sunna ne ya rubuta shi, to kuma malamin shi'a ya mashi raddi.
Mhm. Mm. Mhm.
Wannan littafi yana cewa na ƙadi kitabu usulul mazhab shi'a, wanda kuma al-mu'allifu ad-doktor Salafi an-Nasirul Qafari sunan marubucin littafin, wanda kuma ya mashi raddi din sunan shi ad-doktor Said Muhammad Hussein Qazwini, shine ya mashi wannan abin nan din.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
To shi ma insha Allahu azim wannan littafi za mu yi ƙoƙari, yana da mujalladai guda uku, za mu yi ƙoƙari insha Allahu azim mu yi ƙoƙari mu shiga cikin shi mu gano haƙiƙa daga cikin shi.
Mhm. To. To. Mm. To da kyau.
Sannan kuma Malam Anas, muna ɗauke da ɓangaren duniya guda wadda muka fi fafatawa a cikinta, shine Minhajus Sunna, wato ɓangaren Wahabiyawa kenan.
Mm. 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 Eh, ƙwarai.
Shi ma za mu yi ƙoƙari mu yi magana kan mu ji ra'ayin Ibn Taymiyyah kan su iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su wane ne iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan akwai su, idan kuma ya yarda da su, idan kuma bai yarda da su ba, shi ma dai za mu yi ƙoƙari mu ji me ra'ayin Ibn Taymiyyah kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. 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 Kan cewa su wane ne? Mm. To, na'am. To. Za mu ji shi ma. To. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. To da kyau.
Wannan ta ɓangaren Wahabiyya kenan, wanda kuma insha Allah za mu tsaya sosai bakin gwargwado mu ji matsayin Ibn Taymiyyah kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Mm. Mm. Na'am, to da kyau.
Wannan a ɓangaren duniya makarantar sahabbai kenan, ko kuma duniyar ahli sunna da ake ahli sunna wal jama'a, da kuma duniyar wahabiyya wacce take ita ma makaranta ce ta tunani ta daban, ita ma duniyar wahabiyya.
Mhm. Mm. Wal jama'a. Mm. Mm. Ta daban. Mm. Na'am, to da kyau.
Na'am, na ga kamar kana motsi.
Eh, a'a, ba komi ai, a ci gaba akwai na.
Na'am. To Malam Anas, idan kuma muka dawo a cikin makaranta ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, akwai masadar masu yawan gaske waɗanda aka yi magana kansu ɗin, wanda da yawa su ma wanda shi ƙila ba mu buƙatan ma dole sai mun ta nuna saboda dama sai dai kawai za mu faɗi suna.
Mm. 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 Eh, za a iya faɗin sunayensu kawai. Mhm.
Akwai wannan littafin Ahlul Baiti fil Kitabi was Sunna, Muhammad Rai Shari shine yayi littafin bi musa'ada a Said Rasulul Musawi, shine ya taimaka mashi wurin gabatar da shi wannan littafi din.
To. Mhm. To. Mhm. To da kyau.
Shi ma ya yi ƙoƙarin Ɗauko Ahlul Baiti a cikin littattafan sunna. Ya kawo a cikin Shi'a, ya kawo a cikin sunna.
To da kyau.
Wannan wanda aka yi bugun shi, ko da yake littattafanmu ne na abin nan na Shi'a, kila ba mu da buƙatar sai mun ta
A faɗi sunayensu kawai, malam.
To shikenan, littafin Ahlul Baiti a cikin fil kutubi was sunna. Wannan a masdari na farko kenan. Sannan kuma ga wani littafi a Sayyid Ja'far al-Murtada al-Amuli. Shi kuma shi ma ce sunan littafin shi Ahlul Baiti fi ayati tatahir shi kuma. Zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a cikin ayat tatahir. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. To wannan littafi ya ƙunshi wannan magana ne, wanda kuma ya ce dirasa ce kuma da tahlili wanda ya yi ƙoƙari ya fitas. Shi wannan Said Ja'far Murtada Amuli shine marubucin wannan littafi. Daga cikin
Na'am, to, ina ga za mu ɗan je kaɗan sai mu dawo sai da saurayi.
To insha Allah malam. Na'am.
Da kyau malam. To masu kallon mu, gashi dai lokaci yana ta tafiya, malam yana ta mana muƙaddima domin bahasin ya fito sosai a gaba insha Allah. Saboda haka ku biyo mu bayan wannan ɗan hutu domin jin ci gaba da shi wannan shiri ɗin insha Allah.
Shabihan binabi kisan ka kuka muka.